Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 71. Ami ce ta ƙarasa shigowa, rigarsa da ke yashi a ƙasa, ta ɗauke babbar rigar sai fitar da fitinannen ƙamshin turarensa take yi. Da kakke shaddar mai tsadan gaske ta sha aikin sarakuna. Milik Kalo ta ajiye gefe ta zauna ta ce, "Tashi ka je ɓangaren ka, Shahid." Duban da yake mata tun da ta fito sai yanzu ya ƙifta idanuwansa ya je ina a cikin wannan halin da ya wanka wa Najiba mari har ta kuka. Ami ta kuma kallonsa tana haɗe rai sosai kamar wacce bata taɓa yin dariya ba a rayuwarta ta ce, "Ka tashi ka tafi ɓangaren ka, lokacin sallah na gabatowa. Kukan yaran nan ɗan wake ne za su yi, kaga har kwaɓin nasu ya haɗu." Wajen kwaɓin ya kai dubansa, roba da Najiba ke tuƙawa da kwakwabben abin da bai san ko meye ciki ba, sai muciyar da ta saki nan ƙasa sanadiyar shigar zazzafan marin da ya sakar mata. Sai kwalbar yaji da abin ƙwai da mayonnaise da lemun tsami da magi. Miƙewa ya yi don bin umarnin mahaifiyarsa, cikin nutsuwa yake takawa har ya idasa ficewa, amma ya bar rawanin nasa da babbar rigar tasa a nan. Umma ta girgiza kanta ta ce, "Gaskiya ƙawata kina takura wa Sultan, haba. Gaskiya ki daina biye wancan sangartacciyar yarinyar. Me ya lagonsa kuka samu ne za ku fara bashi wahala komi?" Yar dariya Ami ta cike da farin cikin da ta fito da shi, da farin cikin gane idan ma Shahid na cikin halin matsananciyar soyayyar Najiba, to fa ita ma ta kamu da ita, domin abubuwa da dama sun nuna mata haka tun kafin su samu wannan saɓanin. Idan ka ɗauka irin yadda ta yi haƙuri da maganar fita salon, ta yi haƙuri da fita yawo, Najiba ce ke yawan murmushi idan ana maganar Shahid maimakon da abin da ta fi tsana a yi maganarsa. Uwa uba yanzu tana shimfiɗe saman bed ne ta bata goro ko za ta daina jin tashin zuciyar, sai ta yatsine fuska ta ce, "Ami, to ai ba sai ya rinka nuna min ya fi son Nadiya ba ko? Sun tare sun saka ta a farin ciki." Ami ta ce, "Wai kin san wani abu, Nana? Anya yarinya ta ba tana da wani abu ba?" Umma ta yi murmushi tana gyara zaman ta ce, "Ba yarinya ki kaɗai ta harba ba, har ta Nadiya. Na a zaman da muka yi a ɗakin can tare na tabbata tana da wata kama." Idanuwa Ami ta lumshe sakamakon jin wani irin farin ciki na lulluɓe zuciyarta. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Ta rinka ambata a fili, shekaru nawa suna da kwanjiran samun wannan kyauta. Ashe dai bayan Aliyu marigayi yana da rabon samun wani ma. Ashe dai ba zai biyo ta ba. Daga shi ɗif haihuwa ta ɗauke ko sama ko ƙasa. Najiba na ɗauke da juna biyu, haka ma Nadiya. To ita me za ta ce da Allah ne da irin wannan ni'imomin da yake lulluɓe ahalinta da su? Za ta ƙara ninka ibadarta ne, za ta rinƙa barin goshinta a ƙasa ne tana yi wa mai gayya mai duka kirari. Za ta rinƙa kai gaisuwa ga fiyayyen halitta, sannan ta ƙara roƙar Allah kan ya bar mata ‘'yan tayin nan. Duk da hasashensu ne a matsayinsu na dattijan da suka ga yau suka gajiya, suka iya bambance abubuwa da dama na rayuwa. Ami ta miƙe tana faɗin, "Maryama, ki zo mu kira dakto ya auna min ita Maryam." Kamo hannunta Ummu tai tana girgiza kanta ta ce, "Ƙyale ta Bilkisu, idan shi ɗin da zai bayyana kansa, san bana son ta san da wani abin a yanzu. Kin fa san shi kansa cikin baya tashi ciwururukansa sai an ambace sa. Yanzu zo mu jefa masu ɗan waken nan, sun yi gudun tsira." Dariya Ami ta ita ma ta shiga tattare kayan tana faɗa, "Allah ya shiri Shahid, ka zo waje maimakon a rinka ihun murnar zuwanka a'a, kowa fashewa yake abinsa, kuma ba wata magana yake masu ba fa, da ido ne kawai zai rinka bin su uwa ya samu sabuwar halitta." Ita ma Ummu dariya take, nan suka shiga shaftar abin da ke faruwa idan yana waje da yaran suna shan dariya. A wannan rana sallah ne kawai ke tashin Najiba daga nauyin baccin da ta rinƙa yi, sai ɗan waken nan da ta wuni ci, domin baki ɗaya kwaɗayinta ya tari ya tare akan ɗan waken. Can dare wajen ƙarfe 2 ta ga message da lambar sa. Abin da aka rubuta a ciki shine "Na kasa bacci." Ta karanta ya kai sau huɗu kafin ta taɓe bakinta. Ta kashe wayar ta ajiye ta juya ta ci gaba da baccinta hankali kwance. Da asuba ta makara domin har an gama sallar asuba, sannan ta iya miƙewa jiki duk a mace ta shiga wanka. A lokacin ‘yan uwanta duk sun fara ayyukan gidan da ya zame masu jiki. Kowace ta kama aikinta, da farko tana jin hayaniyarsu don sun share ɗakin sun canza abin shimfiɗar, sai dai daga baya sai ta ji ɗif. A lokacin kuwa Ummul Khair na kakkaɓe dariya, muryarta sama-sama. Idasa brushing ɗin bakinta ta yi, dama ta yi wankanta ne ta ɗaura alwalarta, ta juyo a hankali. Ta fito daga bayin ta juya tana rufewa, ta idasa shiga cikin ɗakin. Turus ta yi sakamakon ganinsa zaune bakin gadon, cikin doguwar baƙar riga irin ta sallah. Rigar ta ƙara haska shi, ya yi wani irin fresh da shi. Sajen nan nasa lub-lub sai daradaran idanuwansa da ke lafta da ke ƙyafta.
Da ke ƙyafta ƙiƙam yana mai binta da kallo. Cire kanta ta yi a sanyaye ta furta, "Morning." Bai iya amsa ta ba duk da mamakin jin ta gaishe shi da yayi bayan tana fushi da shi. Yana kallon ta ta ƙarasa wajen kayansu ta buɗa ta ciro rigar sallah da pant da bras. Bata saka pant da bra ɗin ba, rigar sallar ta fara sakawa, sannan ta ɗauki turare ta shashafa duk wani sassa na jikinta kafin ta shimfiɗa darduma ta shiga gabatar da sallar asubahi. Sai da ta gama sallar ta cikin natsuwa sannan ta miƙe ta ɗauki pant ɗinta. Sai da ta gama sallar ta cikin natsuwa sannan ta miƙe ta ɗauki pant ɗinta. Juyawa ta ta duka ta saka, wanda hakan ya saka shi ƙara yi mata ƙori yana kallon ta. Sai da ta gama sakawar kafin ta ciro doguwar riga ta atamfa. Rigar kuwa ba a yi mata gidan mama ba, don haka take son saka bras. Rigar sallar nan ta ɗan sassauta ta kai ta daidai ƙugunta sannan ta juya masa baya. Hakan ya sa dogon bayan ta shafaffe wanda baya ɗauke da lungu-lungu ya tsatsare shi, sai ɗan faɗin mamanta kaɗan da yake hankowa har ta saka bra ɗinta sannan ta saɓule rigar baki ɗaya. Dukawa ta irin dukawar raƙumi, kansa ƙasa, jikinsa sama, ta ɗauki rigar wanda hakan ya saka shi sakin ajiyar zuciya yana ƙara gyara zama yana mai banta da kallo. Rigar ta saka ta juya tana jan zip ɗinta sannan ta ɗauko ɗan kwalin rigar ta ɗaura saman kanta ta kashe irin ɗaurin nan na ture ka gatsiya. Rigar baccin da ta cire ta ɗauke ta ta ninke ta ta mayar da ita wajenta sannan ta koma wajen daddumar ita ma ta daɗe ta kauda ta ta ƙarasa gaban madubi ta ja ta tsaya tana bin kayan kwalliyar su Ummu da kallo. Murmushin mugunta da neman faɗa ta yi kafin ta shiga ɗaukar duka turarukansu. Ai kamar irin wanka ta shiga yi wa jikinta da turarukan nan. Tana harhaɗawa har suka fara hawan mata kai don tsabar ɓarna, amma bata daina ba sai da ta ji ta jiƙa da turare sannan ta ajiye masu. Juyawar da take yi kanta ya kusa garuwa da ƙirjinsa. Hakan ya saka ƙirjinta bugawa ta ja baya kaɗan ta ɗora hannunta kan abin madubin nan da ba ƙwari gare shi ba. Ganin hakan ne ya saka da sauri ya saka hannunsa ya taro ƙugunta ya riƙo ta jikinsa har suna jin numfashin juna na gauraya waje guda. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Ni zaki nuna tamkar bana waje biyu ba?" Najiba ta haɗiye busasshen yawun maƙogwaronta. So take ta masa rashin kunya ta murguɗa masa baki. Sai dai wallahi tsoron marin nan nasa na jiya ya mata katutu a rai. Amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Fuskarta ta yatsa ne a hankali sai kuma ta saki wata iriyar shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Haba Shahid, me kake so? Ko na ƙara faɗa maka sirrin abin da nake sha don samun ni'ima ka kai wa ƙawata?" To Shahid, abubuwan ne da yawa wallahi. Da ka je wajen su Ami ma su suke bani sai su harhaɗa maka ka kai mata ta rinƙa sha mai bi a dace. Bakinta ya ƙura wa ido da mamaki. Furucinta yake aunawa bisa mizani. A hankali ya niyyar yin magana sai dai bugawar da zuciyarsa ke yi ya saka shi lumshe idanuwa yana ayyana yau ya ga tashin hankali. Ya yi gwa da gwa da maza masu abin tsoro ba sa kayar masa da gaba sai wannan ficiciyar 'yar. Najiba ta ɗora hannunta saman nasa ta shiga ƙoƙarin ƙwace riƙon da ya mata. Idanuwanta saman fuskarsa tana tsinewa zuciyarta da dukkan wasu burikanta. Yaya zuciya da buri za su yi mata haka? Dama su ɗin masu canza ra'ayinsu ne suka saka ta hawa kan turba, yanzu suke son ma sakinta a tsakiyar filin daga. Wannan wani irin tashin hankali ne da bata shirya haka ba. Rayuwarta da shi ta ɗauri niyyar ko a yaya ta zo mata hamdan, idan da daɗi idan babu oho. Sai gashi banzar zuciya da banzayen burika na kan na ƙin fari mai mata suna neman tarwatsa mata shiri. A hankali ta kuma kallon kyakkyawar fuskarsa wacce ke wartar da duk wani tunaninta da nazarinta. Murya a shaƙe ta kama hannun da ɗan ƙarfin da take tunanin tana da shi ta ce, "Ka cika ni na ƙara gaba." Buɗe idanuwansa ya da wani irin kallo mai tafe da saƙo. Saƙon da ya ƙunshi maganganun ban haƙuri da rarrashi da roƙo irin na ki ji kaina, ki ji kaina, ki tausaya min. Bakinta da ke mutsu-mutsu tana riƙe shi don kar ta yi abin da zai kuramta ta, ta kuma buɗawa ta ce, "Ka sake ni Shahid." Shahid ya ɗan girgiza mata kansa bai iya bata amsa ba yana kallon ta. Takaicin shirin nan nasa na ƙurƙusar ta yake har cikin hanjinta. A rikice ta ce, "Ka sake ni don girman Allah, ka bani lafiya na huta da fitintunin nan. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba Shahid. Me kake jira da ni ne? Wani wulaƙancin ne kuma kake shirya min ne? Shahid, tun ban san yarenka a kaina ba, kai min wanka a bakin titi da ruwa masu sanyi. Asmata ta tashi tun ina jan numfashi har na sume. Kaɗan na min allura ka kawo ni ka watsar. Shahid, ka tashi ka haɗa ni aure da aminiyata. Zaman kishi? Shahid, ka saka aka kawo ni ɓangaren ka. Na zauna a daren da yake nawa kunnayena suka jiyo min duk wani irin abin da ke faruwa tsakaninka da Nadiya. Shahid, Nadiya?
Wasu hawayen wahalar ne suka ziraro mata masu zafi, ta ɗora da faɗin, duk bai ishe ka ba, ka ɗauke ni ka kai ni saman dattin da ta zubar ka ɗora ni, shin ni ba mutum ba ce? Shaidu, kana nuna min ido da ido matanka, ai ba cewa na yi ba matanka ba ne ba ko? Sannan Shaidu, duk bai ishe ka ba, ka tambaye ni abin da nake sha. An faɗa maka ina shan wani abin ne? Ba abin da nake sha. Bai ishe ka ba sai da ka mare ni dan na ƙi faɗa maka abin da zaka kai wa 'yar gwargwaro. A hankali ta shiga rera sassanyen kukanta kafin ta ɗora da faɗin, ni ma ba son naka nake ba, ai ka ta yi da ta fashewa da kuka mai ciwo. Shaidu ya ringa girgiza kai a hankali yana jin wani irin ciwo da zafi da tashin hankali a ƙasan zuciyarsa. A hankali ya rinka sassauta irin riƙon da ya yi mata. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, don Allah ki daina cewa ba kya sona, ki daina Biba. Yana faɗa ne yana idasa sakinta har ya sake ta baki ɗaya. Ya dafe goshinsa da wata iriyar juwa da ke son maka shi da ƙasa. Ya juya mata baya kansa na sara masa. A hankali ya shiga cire ƙafarsa yana neman hanyar da zai fita a ɗakin. Baki ɗaya jikinsa kuma rawa yake masa. Bata dakatar da shi ba sai hannayenta da ta karhaɗe a ƙirjinta tana mai bin sa da kallo har sai da ya ɓace wa ganinta. Sannan ta saki ɗan murmushi tana share hawayen da ta yi fosin da ta fitar a gabansa. Ta ƙarasa gaban madubin nan ta zauna. A hankali take tsara kwalliya a fuskarta, a ƙasan zuciyarta kuwa faɗi take, zan zame maka mace wacce tafi kowace mace rauni da zubar da hawaye a gabanka. Shahid, ba zan yarda ka cin min ina zaune ba. Da kallon Ummul da ke zaune goye da Nusaiba a bayanta wacce ke rigima ta bi shi da kallo domin ita ɗaya ce a falon. Ita ma an saka ta zama ne don ta duba Mardiya da aka gama shaidawa cewar ga ta nan za ta zo, domin Abi ya yi kiran Ami ya faɗa mata cewar Mardiya ta yi rantsuwar daga gidan can za ta zo wajenta. Kanta ta sadda da sauri sakamakon ido ido huɗun da suka yi tana ɗan ƙara jijjiga yarinyar. Sam ba sa jin nauyin goyonta ko kaɗan. Kansa ya cire ya fice a falon. Tana shirin miƙewa ta shige ciki wajen Nusaiba ɗin ta ji an banko ƙofar an shigo falon. Miƙewa ta yi a tsorace tana kallon wacce ta shigo a haka ɗin. Mardiya da kanta ke hayaƙi sakamakon labarin da aka kawo mata cewar Abi ya gyara wa Ummu gidansa da ke Jonu Kada. Ya zuba mata kayan alatu tamkar gidan zai tsage dan kaya. Ga wani irin fita daban da yi a unguwar. Bata yarda ba sai da ta je ta gane wa idanuwanta. Duk da mai gadi ya hana mata shiga, amma daga inda take ta ga abin da ta gani. Shine ta koma masa ta same shi gadan-gadan da tashin balagar rashin kunya. Ya mata banza, shine ta ce masa za ta zo ta samu Ummu ɗin su yi ta ta ƙare. Ba za ta amshe mata miji ba, bata isa ba, tsohuwar banza kawai da ita. Gadan-gadan ta idasa gaban Ummul Khair ta ce, ke ina tsohuwar guzumar uwarki take? Ido Ummul Khair ta zaro tana kallon ta. Ita dai ba ta da faɗa irin nasu. Bata iya hayaniya sosai ɗin nan ba. Ummul Kulsum ta fi ta iya mai da martanin rigima. Har solobiyo suke ce mata ita da Zara'u. Hakan yasa ta ɗan riƙe ƙafar Nusaiba da ke daidai cinyarta tana kallon ta ta ce, wace haka kuma Mardiya? Mardiya ta matso da wani irin bala'i ta hankaɗa ta. Bata shirya wa ganin hakan ba, hakan yasa ta je baya gaba ɗayanta ta faɗi da bayanta saman Nusaiba jikin ƙarfen kujerar falon. Wani irin tartsatsin ihu Nusaiba ta saki kafin ta ɗauke ɗin. Da gudu suke firfitowa daga ƙofa daban-daban. A guje suke nufo ‘yar uwar tasu da ke yashi a ƙasa tana ta kokowar son kwanto Nusaiba da ta ƙara nauyi a bayanta. Sannan gwiwar hannunta na zubar da jini. Da wani irin gudu Ami ta idisa wajen ta shiga son kama su. Hankalinta tashe, bakinta ya kasa furta komai. Da wani irin sauri Ummu ta ture Najiba da ke son ƙarasawa ita ma, amma sam bata iya gudu ko sauri ba. Hakan yasa take wata irin tafiya tingil-tingil, hankalinta tashe. Mardiya da ke tsaye idanuwanta rufe ta ce, baki ɗayan ku bakin ku a haɗe ko? Bayan auren cin amanar da son zuciya kuma shine za a kai ta sabon gida. Tana tsohuwa ni a bar ni a gidan da yara suka tashi suka lalata. Wallahi ban ga 'yar iska da ta isa ta shigar min gidan miji ba. Tas fuskar ta ta amshi wani irin fitinanne mahaukaci zazzafan marin da ya saka ta kwala ihu. Ta jiyo tana kallon kantamemen hannun da ya sauke mata biyar. Bai wata wata ba ya ƙara ɗauke fuskarta da wani tsadajjen wulaƙantacce fitinannen marin da ya saka ta yin lu cike da mahaukacin mamaki da al'ajabi. Ta kwala ihu ta ce, kan uban can kai yasa ni kamara, ashe kuwa zaka iya marin Mutallab da Maryama, zaka iya marin uwarka mahaifiya. Da wani irin hauka-hauka ya shiga kunce bel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Ganin haka Najiba da Ummul Kulsum suka rigaye shi afka mata. Kankace miye wannan ƙanwarsu baƙuwarsu da yake ita ma jinin shi wanne ke yawo a jijiyoyin jikinta ta afka masu. Yaran suka rinka neman wajen kai mata duka. Ummu ce ta daka masu wata iriyar tsawa mai haɗe da gunjin kuka. Ami ta ɗago da Nusaiba a hannunta wacce hannayenta ke yin lagai-lagai. Murya ta cike da kuka ta ce, ta kashe ta, ta kashe yarinyarta ta cikinta, ta kashe Nusaiba.
Gaba ɗayansu ne suka idasa juyowa wajen iyayen nasu a tare. Cikinsu mutum uku ne suka zube a some sakamakon ganin irin jinin da ke zuba daga ƙeyar Nusaiba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.